Da shugabannin wannan majalisi da suka ƙawata wannan waje don girmamawa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, wannan sha'ani na maulidi sha'ani ne mai girma, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa alamatu hubbi shay'i kasru zikrihi wa alamatu bughdi shay'i bughdi zikrihi. Alamar kana son abu, kana yawan ambatan abu, kana kulawa da harkar sha'anin abu. Sharif Abu yake gaya mu, ya ce a wata 3 Sharif ya gina wannan waje gaba ɗaya, da nan da masaukin baƙin gaba ɗaya. Irin wannan alkhairi lalle ya nuna ma ɓalo-ɓalo alama ta soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da can ƙasar Hausa ana gabatar da maulidi, amma ba da irin wannan siga ba. Wani garin kamar Kano ana kiran abin sallar gani, wani garin a ce kuma takutaha, ita ma dai muna yin ta a nan Kano, kamar ita sallar gani, kamar ƙasar Gumel, ƙasar Haɗeja da irin wayannan. Shehu Ibrahim ya radiyallahu ta'ala ya zo Najeriya ya tadda ana irin wannan maulidi. Sai Shehu ya ce duk abin da aka yi don girmamawa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mutukar bai saba wa shari'ar Allah ba, Allah ya karɓa. Amma mu a Kaulaha, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya fi ƙarfin haka a wajen mu. Idan maulidi ya zo, muna yin baƙi da yawa daga ɓangarori daban-daban. Don haka muna buƙatar raƙuma masu yawa da shanu da raguna da kaji, abinci daban-daban, mu ciyar da baƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan mu zo mu ƙayatar da waje, mu sa turaren ruwa da na wuta, mu zauna tun farkon dare muna yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna faɗin siyarinsa, muna faɗin tarihinsa, muna koyar da ɗabi'unsa, muna ƙasidu, muna nishaɗi da Allah ya ba mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har gari ya waye. Sannan mu cika da sauka alƙur'ani mai girma. Mu haka muke yi. To shine sai shehunan mu suka je suka kwaikwayo yadda ake yin maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a Kaulaha. Har maulanmu Shehu Tijjani bin Usman radiyallahu ta'ala anhu ya yi kasida sunanta Rihla Kaulahiyya. A ciki yake faɗin yadda shehu yake karanta tani'a da yadda muke an mai da yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har yake cewa a ciki, abin zai baka mamaki in ka je taron maulidin Kaulaha. Za ka ga mutane daban-daban, ƙabilu daban-daban, jama'u daban-daban, kai ka ce taron alƙiyama. Sai dai taron Madinatu na Kaulaha na maulidi ya fi taron alƙiyama fa'ida. Saboda alƙiyama duk wanda ya je ɗayan biyu ne, ko ya nadama ko ya hasara. Ya za a mutum ya nadama? Ya je da ayyukan alheri kaf, Allah ya biya shi kaf. Idan ya gama iba sai ya duba wajen Allah, sai ya ga bai ibi komai ba, kuma komai na wajen Allah yana nan. Zai ga kayan kwaɗayi iri-iri, sai ce wai da ma na yi kaza a duniya, na ƙaro da kaza, in ƙara da wancan abin da ke wajen Allah. Kaga da dama ta shiga. Hasara kuwa, wanda ya rayu a duniya bai ba Allah ba, ya mutu a haka, to shi wannan ba maganar ai mai hisabi ba, a'a, ko bai aikata a duniya in dai bai yi mutu da imani ba, fala nuqimu lahum yawmal qiyamati waznan. Ko mizanin ma ba za a dora mashi ba, balle ya auna mara. Kaga ya hasara. Yace saboda haka, ya ce fa jam'uhum kama hashar qiyama lakin za khalin anin nadama. In ka je kaga taron maulidi na Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina Kaula, kamar taron alkiyama, kowa ya zo, amma ya fi fa'ida saboda babu nadama. Wa kulluhum mumtali as-sururi, duk wanda ka gani a Kaulaha sai marhabin dalale da nishadi. Irin wannan yanayi shi na zantar da a garin Ali. Nake ga abokan tafiyar mu, nace ku duba abin da Allah yake a garin Allah nan. Tabbas Allah ya karɓi ayyukan bayan Allah nan. Mutane shigowa ake, ga hanya yadda take, amma mutum zai ji babu dama, sai Allah ya koro shi ya kawo shi wannan waje. Muna zaunan nan shigowa ake tuta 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 tuta, kuma kowa marhabin da lale yake da ɗan uwansa. To haka tsarin maulidi na Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Ka yi kira da muryarka ɗaya, Allah kuma ya yadda bayi su ansa da yawa. Ka duba irin kiran da Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi cewa a zo a yi hajji, ya bayan Allah ku zo ku haɗa ɗakin Allah. Gashi an ansa, kullum tafiya ake, dukiya mai yawa ake zubawa saboda an sa kiran Annabi Ibrahim alaihi salam. To wayannan sharifai tsatso ne daga tsatson Annabi Ibrahim alaihi salam, baban annabawa gaba ɗaya, baban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To da haka babu shakka kago ya tadda kago. Ana nan wata shekara, zamanin mulkin farar hula na farko, Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu ya zo Najeriya, ya samu wato Prime Minister na Najeriya Tafawa Balewa, ya ce mar shugaban ƙasa Nnamdi Azikiwe ya fi ka wayo, kaga shi Kirista ne, duk ranar haihuwar annabinsa Kirsimeti zai ba da hutu du Najeriya, musulmai da Kiristoci da ma wanda ba sa addini. Kai me kake wa annabinka idan ranar haihuwarsa ta zo? Sai shi ya Ibrahim, wallahi ban taɓa ma tuno wannan a kwakwalwata ba, amma an ci kasuwata, ga maulidi ya wuce wannan shekara, amma na ma alƙawari daga nan har Allah ya naɗe Najeriya na sa hutun maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shugaban Najeriya ko da Kirista ne ko da addini, in maulidi ya zo sai ya bada hutu din Najeriya, saboda wannan shawara ta maulanmu Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu, wanda muradinsa ya kwashi al'umma ya kai su fadar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya haɗa su da Allah tabaraka wa ta'ala. Yana cewa wal ummatu qasdi fihimu an asuqahum ila hadratil barri rahim ilahina lita'lama hal fil kauni ahana alaihim madad dahr minni wal ba'idu kama dana. Yace muradina da al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na kwashe su gaba ɗaya, na kai su fadar Allah, na ce ga ku ga Allah ku, har ma su gano al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su gane cewa ba wanda ya taimake su a wannan zamani kamata, domin na ebo na ƙarshen zamani na haɗa da na farkon. Kamar yadda yake cewa radiyallahu ta'ala anhu, awjadani haqqan li jabr al-kasari izannani wakili sirri sirri. Allah ya samar da ni da gaske dan na ɗora kowa karaya, saboda ni ne wakilin sirrin sirri. Sirrin farko ni ne wakilin Shehu Tijani radiyallahu anhu. Sirri na biyu shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ya rufe dukkan asraran gaba ɗaya. Ma'ana ɗora karaya, yanzu sai ka ji mutum ya ce ai a zamanin annabi an yi kaza. To wanne ne zamanin annabi? Shehu ya ce yau. Dala a zamanin wa muke? A zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba za ka rinka tunanin wata jama'a ce can ba, ba kai ba. Me ya ɗora karaya? Idan an tambaye ka alƙur'ani da suwa, hukuncin suwaye a ciki, hukuncin mu ne a ciki. Suwa aka kawo alƙur'ani? Mu aka kawo alƙur'ani, da mu yake magana. Haka mutanen farko ba su tsere mana ba kenan, dukkan mu akan sahu ɗaya muke tafiya. Haka nan kuma alƙur'ani yana cewa sullatun min al-awwalin wa sullatun min al-akhirin. Akwai wasu jama'u tare da kai, akwai waɗansu irinsu ne suna can ƙarshen zamani, su ne wannan jama'a masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ummati kal mabari la yudra awwaluhu khairun am akhiruhu wa fil wasl al qadaru. Misalin al'umma ta kamar ruwan damuna ne ga manomi. Idan aka yi ruwa a farkon damuna, aka yi gyaran gona, aka yi shuka ta kyau, a ƙarshen damuna idan ba yi ruwa ba, shuka ta kai ba ta kai ba. To idan da farkon damunan ma ba a yi ruwan ba, ba a yi gyaran gonan ba, ba a yi shukar ba, dan ƙarshen damuna an yi ruwa, mai fa'idarsa ga manomi? Babu. To amma idan aka yi ruwa a farkon damuna, a ƙarshen damuna aka yi ruwa, ko an samu fari a tsakiya, na ƙarshen sai ya ɗora wannan farin. Saboda haka mu ne mutanen ƙarshen nan masu faɗi da kwaikwayawa da soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƴan uwa, idan an ce soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ƙare a faɗi da baki kawai ba, ko a faɗi ɗabi'u a nan ka girgiza kai shiru baka kwaikwaya ba. A'a, idan ka ji sai ya shiga zuci, Gabbai sun aikata, to shine cikakkiyar soyayya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda duk ba wannan ba, to ka kauce mana. Abinda sun ya muke bada misali da Shehu Ibrahim ya radiyallahu anhu, saboda shine a kusa da mu. Wato in zaka bada misali, kana bada malmus wanda zaka iya shafowa ka ji, domin ka tada yayan Shehu Ibrahim ya ga sanan da rayuwarsu, ashe Shehu ba nisa ya mana ba radiyallahu anhu. Saboda haka Shehu yana cewa aballahu ma kuntu khadima ahmadin masa'ata qalbi aw khudu'i li zalimi. Shehu Ibrahim ya radiyallahu anhu yake cewa tunda Allah ya rubuta na a azal ni ne hadimin fagacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to kuma tun daga nan Allah bai yadda ba a ganni ina bin son zuciya ba annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Aw khudu'i li zalimi, ko a ga na ran ƙofa mai bin son zuciya ba annabi yake bi ba, kowaye ba zan iya bin sa ba, ni annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nake bi. A wani waje yana cewa idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Idan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi tafiya, zan biyo bayansa, in ya tsaya tafiya ta min nisa. Da yawa sai su fahimci annabi na tafiya, shehu na bin sa a baya. A'a, ba haka bane ba. Shehu Muhammad al-Makki ya sallallahu ya ce tsabar biyayya ce da soyayya, ma'ana yana son annabi sallallahu alaihi wasallam, yana bin annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda inuwarka ke binka a bayanka, gwargwadon motsin jiki gwargwadon motsin inuwa. Idan jiki bai motsa ba, inuwa ba ta motsawa. To haka ake so yan uwa, idan ka ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama maganar nan ta shiga zuci, a ga bai san aikata. Shehu radiyallahu anhu, zan ba da misalai. A mazhaba ba malike ne, amma inda malikanci ya ja burki bai tadda annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, to shehu sai ya saki malikanci a nan ya kama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kun san malikanci daban, kuma Imam Maliku daban. Malikanci shugabansa shine Malam Dan Kasim, da shi da almajiransa su suka kafa malikanci a Masar. Shi ko Imam Malik radiyallahu anhu mutumin Madina ne, dan haka da yawa suka yi fatawa ta saba da Imam Malik radiyallahu anhu. Misali, Shehu Ibrahim ya radiyallahu anhu a malikanci idan ana sallah ba a daga hannaye yayin kabarbari, amma Shehu radiyallahu anhu ya ce ga hadisi sahihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa li kulli shay'in zina wa zinatu salati rafa'ul yadaini inda takbirati. Kowane abu yana da ado, adan sallah daga hannaye biyu yayin kabarbari. Shehu ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam a sallah yana daga hannaye wuri huɗu. Duk sanda zai tada kabbara harama sai ya daga hannayensa guda biyu zai kabbara harama. Duk sanda za shi ruku'u sai ya daga hannayensa guda biyu zai yi kabbara. Duk sanda ya dago daga ruku'u sai ya daga hannayensa guda biyu, sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamdu. Wuri uku kenan. Idan raka'a ta biyu zuwa ta uku ce, in ya taso daga raka'a ta uku sai ya miƙe ya daga hannayensa ya kabbara sallallahu alaihi wa sallam. To Shehu radiyallahu anhu duk yana ba malike, malikaci ba su kawo nan ba, ya musu istigraqi, shikenan shi ya riski da annabi sallallahu alaihi wasallam. Misali, a malikanci a sallah bismillah makaruhiya ce, ba a bismillah a malikanci, haka nan ake sallar. Shehu ya ce a'a, Imamu Shafi'i a wurinsa fatawarsa bismillah farilla ce a sallah. A wajen Shafi'i in kai sallah ba bismillah baka da sallah. A malikanci idan kai sallah da bismillah karahiya ka aikata, amma kana da sallah. Shehu ya ce to wanda ya ce farilla ce shi ya kamata ka bi, saboda hujjojinsu, kamar yadda ya zo a cikin hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam, duk abin da yake na alheri ne aka fare shi ba bismillah to an yanke albarkarsa, ko yankakke ne, ko kuma ainihin wato kuturu ne mara yatsu. Saboda haka zawiya Shehu Ibrahim Yasir Dalan da almajiransa za ka ji a sallah suna karanta bismillahir rahmanir rahim. A Idan liman ya gama fatihatul kitabi, mamu ba sa cewa amin a bayansa. Amma Shehu ya ce ga hadisi ya inganta, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayyana karatu a sallah a masallacin, ba a jin murya kowa ko kabbara kowa, kowa a kansa yake ji da kansa kabarbarinsa. Sai dai in ya gama fatihatul kitabi sai a ji sahabbai gaba ɗaya sun ce amin. Saboda haka Shehu ya saki malakanci, masallacinsa da zawiyoyinsa suna koyi da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka nan wurin sallama, a malikanci sallama da yake assalamu alaikum, abinda ko zo akwai salamatul istihlali ta fita daga sallah, akwai kuma sallama ta sunna, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan shine sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ƴan uwa, bayan nan a babun suluki ko babun aƙida, Shehu yana riko da aƙidar Ash'ari. Aƙida ta Ahlus sunna guda biyu ce, akwai Ash'ariya, akwai Maturidiyya. Su ne shehunan malaman aƙida. Kamar yadda ka san Alƙur'ani yana da shehunansa, kamar yadda ka san hadisi yana da shehunansa, kamar yadda ka san tafsiri yana da shehunansa, to haka nan aƙida tana da shehunanta. To shehunan aƙida na Ahlus sunna su ne Ash'ari da Maturidi. To amma wannan aƙidun guda biyu asalinsu ɗaya ne, a wuri shida ne a reshe suka samu saɓani, shi sanya ta zama aƙida biyu, amma aƙida ɗaya ce. To su ma inda suka ja birki, Shehu ya sake su, domin za ka ji a cikin aƙidar ana cewa Allah baya sama, baya ƙasa, baya gabas, baya yamma, baya kudu, baya arewa, shi ba sandararre ba, shi ba narkakke ba, kuma duk yadda ka tuno a zuciyarka ko haka yake, to ba haka yake ba. Shehu ya duba wannan magana tasu, ya ce duka wannan magana in ka duba ta ƙare a la ilaha, har yau ba su faɗi illallahu ba.
La ilaha illallah.
Ita ku aƙida sahihiya, wato sai ka kore ka tabbatar a lokaci ɗaya, ka ce la ilaha illallah. Ya ce ina ma su kore jihohin su bar Allah, ba sama sai shi, ba ƙasa sai shi, ba gaban sai shi, ba zuciya sai shi, ba abin da zai shiga zuciya sai shi, ba sandararre ba narkakke sai shi. Wata tsohuwa ana karanta mata irin wannan aƙida ta Ash'ari, ta ce kai kai, kar ku kai ni inda ba Allah, ni ku kai ni inda Allah yake, kuma a Qur'ani. Sai aka ce to Alqur'ani Allah ya ce innani ma'akuma asma'u wa ara. Kashi to naji inda Allah yake, ni a bana ana. Shi ma malam Ash'ari da mutuwa ta zo yayi nazari a wannan magana, ce kai, ni ma dai na koma tauhidin tsohuwa. A babun suluki, Shehu sufi ne, amma inda sufaye suka ja burki ba su haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sai ya sake su. Sufanci a da ba za ka zama sufi ba sai ka rabu da matanka, sai ka rabu da sana'arka, in sarki ne ka rabu da sarautarka, sai ka bar kowa da komai ka koma daji da tara suma da rashin bacci da kullum azumi da ibada a ta yi ta kashufi. Shine sufanci a da. Shehu Ibrahim Yasir da ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai aikata haka ba.
La ilaha illallah.
Duk hanyar da zaka bi dan ka sadu da Allah ta saba da hanyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake akai, to nan ba za ka samu karbuwa ba. Saboda haka shi sanya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk abin wanda ya kirkiri wani abu a cikin addinin nan namu ba a kansa muke ba, to an maida mai kayansa, ba za a yi ba. Misali, wani sarki ya zo wajen wani sufi ya ce yana so ya sanar da shi Allah. Sai ce a kana sarki, Allah na sarki, sarki biyu, ai ba za ka iya sanin Allah ba. Ya ce to ga mutum malam, ya za a yi? Ya ce ka bar wa Allah mana. Sai dai rubuta takarda ya bar sarauta. Ga mutum malam, na bar sarauta, ina so in san Allah. Sai ce a Allah yana da dukiya, kai kana da dukiya, wa atuhum min malillahi, kai ma kana da dukiya. Sai je ya raba da dukiyarsa kaf, bai da komai kuma. Ce ga mata malam, Yanzu babu dukiya, babu sarauta, ina so in san Allah. Sai ce a Allah yana da iyali, kana da iyali? Alkhalqu iyalullah, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai saki iyalinsa gaba ɗaya. Malam, ba sarauta, babu dukiya, babu iyali, ina so in san Allah. Ce kai, tashi ka bani waje. Sai ce to me ya rage? Ya ce tsohuwa alfarma. Ya ce kamar ya an kauce ana ce a yan labai. To wannan kuma ya za a yi da ita? Sai ce yadda za ka yi, bari za ka yi sai ran kasuwa, ka shiga ɗaki ka tuɓe daga kai sai bantai, kar ka bari a kama ka, ka biyo ta ƙofar fada tumbur ba takalmi, ka biyo ta kasuwa ta 'yan ƙorai, ta 'yan masaka, in ka ga za a kama ka, ka karce da gudu, ka same ni a daji kaza, gindin bishiya kaza. Ana kutare shi, kutare shi, an mai kuciya, an mai ya haukace, ya hau, ya karce da gudu, ya tsere kowa, ya je samu malam a tube yana haki. Malam ya ce to yanzu ne nake ganin zan baka sunayen da zaka samu sanin Allah, ga riguna ka saka. Shehu Ibrahim ya sarjalla ne duba wannan ayyuka ce ina Annabi sallallahu alaihi wasallam bai haka yi ba, domin ya zo a cikin sunna ba'alin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun je sun samu ba'arin iyalinsa a gidansa, suka ce mu mun san yadda muke yin ibada tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a waje, to in ya shigo cikin gida kuma ya yake yi? Na Aisha Allah ƙara yadda da ita tace kana yaqumu al-laila hatta tawarat qadamahu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zama yana tsayuwar dare har kafafuwansa su kukumbura. Suka ce tabdijan, annabin da baya sako kuma an gafarta mai abin da ya da wanda bai ba, in yana irin wannan ibada ina ga mu karan kaɗa miya. Saboda haka ainihin suka ce ba'arinsu suka ce su za su je su saki matansu na aure, ba za su ƙara zama da mata ba don kasu tauye su a cikin ibada. Wasu kuma suka ce su kuma za su ɗauki azumi kullum, azumi har su mutu, ba za su ƙara cin abinci da rana ba don su samu damar ibada. Wasu kuma suka ce ba su ba baccin dare har su mutu don su samu damar ibada. Suka yi kamar ƙaramar ƙungiya za su bar gari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji labarin, ya ta aka tara kowa da kowa, ya ja mayafinsa a fusace sallallahu alaihi wasallam, ya huɗu ba, ya huɗu ba, ya huɗu ba. A ciki sai ya kawo maganar a dunkule, ya ce ma balu aqwamin, me ya samu wasu mutane ne suke so su aikata abin da ni annabin nasu bana aikatawa? To sai ya kawo ta magana, fasararta yana cewa ana atqakum lillahi wa akhshakum lahu. Fasararta ba wai ku rabu da mata, ku ta azumi kullum, ku ta tsayuwar dare kullum, duk abin da za ku yi in za ku dige ku kare, wallahi na fi ku tsoron Allah kuma na fi ku bin Allah, ba za ku iya kamo ni ba. Amma duk da wannan mukamin nawa, wata ran nakan yi azumi, wata ran in ci abinci, wani dare in tsaye da shi, wani dare ne bacci, kuma ina yin aure da iyalina. Wannan ita ce sunnata, wanda duk ya nuna baya kwaɗayinta baya cikin jama'ata. Shi sai za ga almajiran Shehu Ibrahim ya sarjalan ba su ba harkokinsu ba, kuma ba su rabu da Allahnsu ba. Wannan kaga Shehu sufi ne, amma inda suka ja burki tun ya sake su ya kama Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ƴan uwa, abin da ake nufi a nan, mutum ya zama mai cikakken koyi ne a cikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan ka yi haka, abin da duk yake a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi istihqaqan, to zai sako wurinka kai kuma madadar. Misali, abin zai maka nauyi ka ji an ce duk abin da ke wajen Annabi ya sako wajenka. A'a, babin fadala ne. Alqur'ani yana cewa wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim zurriyatihim wa ma alatnahum min amalihim min shay'in. Iyayen da suka zo da aiki cikakke da imani cikakke, zuriyarsu ta biyo bayan su da iya ikonsu, inda suna kan layinsu, za mu riskar da zuriyar mukamin iyayensu ba don mun rage wa iyayen daraja ba. Ma'ana mu in mun yadda mun yi koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to abin da aka yi mushi istihqaqan sai ya sauka a wurin mu madadar. Misali, Alqur'ani yana ba da labari, inna fatahna laka fatahan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Allah ya wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama al-fatuhul mubin al-mutlaq, an gafarta mai abin da yadda wanda bai mutu shi mai yayi bai yi ba, ba shi ba, duk annabawa ba mai sabo ba mai zunubi. Abin da duk suka yi da Allah ya ce ya aka yi haka ga yadda za a yi, to a sannan shari'a ce, yanzu wata shari'a ce ta shafe wata, amma ba magana sabo tare da su alaihi salatu wassalam. Mahaƙiƙuna malamai suka ce abin da ake nufi da wannan gafarta maka abin da ya wuce da wanda ya jirkinta, al'ummatan da suka zo kafin bayyana na Muhammad sallallahu alaihi wasallam idan sun yi saban Allah sun tuba, in Allah ya gafarta musu da wannan fatahin aka gafarta musu. Mu da muka zo bayan bayyanarsa sallallahu alaihi wasallama, idan mun saba mun tuba, in an gafarta mana da wannan fatahin aka gafarta mana, shine ma ta kaddama wa mata akara. Sai sahabbai suka zo suka taya shi murna akan wannan fatahi da Allah ya ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce a'a, kuma in kun biyo hanyarsa abinda ne mishi zan muku. Sai gashi a ƙarshen sura Allah na cewa wa'adallahu allazina amanu wa amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Kaga abinda Allah ya wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama gashi ya alƙawari zai yi wa mu'minai irinsa. A cikin surar da Allah yana cewa wa yansuraka Allahu nasran azizan, Allah zai taimake ka da ƙasaitaccen taimako. Sai aka zo ake taya shi murna, mu ma Allah ce idan mun bi hanyarsa zai mana haka. Allah yana cewa inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumu lashahad. Kaga abinda Allah ya wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma da manzanni gashi ya yadda zai yi wa mu'minai irinsa. A wata aya Allah yana cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah yana salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mala'iku suna salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai aka zo ake taya shi murna, Allah yana mai salati, mala'iku na mai. Sai mu ma Allah ya mana bishara idan mun biyo bayansa da aiki irin nashi da iya ikon mu, abinda aka yi mishi za a yi mana. Sai ga alqur'ani yana cewa huwa allazi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu liyukhrijakum min az-zulumati ila an-nur. Kaga abinda Allah ya wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gashi ya zai yana yin mu'minai irin sa, amma da sharadin mutaba'a mu ba annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka Maulana Shehu Ibrahim Yasir Dilan ya bi annabi sallallahu alaihi wasallam har a wani yana cewa wa in qulta qad ablaltu fal haqqu shahidun ala annani mahitu an nahja hashimi. Da a takaitaccen iliminka, kuntataccen iliminka ɗan kaɗan har ka gano ni ina kan wata hanya ba daidai ba, a'a karatunka ne bai zo wajen ba, amma Allah da kansa shaida ne, ni Shehu Ibrahim Yasir Jalal ban taɓa kaucewa annabi Muhammad na ji ɗan Hashimi ba Hashimin dangi, ban taɓa kauce mai a cikin tafiya ba, ni annabi Muhammad nake bi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani almajirinsa Shehu Usman Jaye, ka san yadda Allah ya yi wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manyan sahabban nan hudu, haka kuma Allah ya yi Shehu Ibrahim wani madadi da irinsu saboda biyayya. Shi ma Shehu Ibrahim sahabbansa manya akwai Shehu Abubakar Surumbai, akwai Sheikh Umar Ture, akwai Shehu Usman Jaye, akwai Sayyidi Ali Shise. Kamar yadda Allah ya haɗa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk biyayya take kawo kuma Allah ya maka abin da ke can sai ya zo a wajen ka madadi. Abin da ke cewa madadi kamar ruwa sifarsa ko zartsi ko daɗi, to sai aka sa mai sukari sai ya zaƙi, to yanzu ya samu zaƙi madadi daga sukari. To wannan Usman Jaye ya ce ni kan da sani da Shehu Ibrahim Yasir Jalal ya zama shehi na malami na, na gama sanin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya. Ko bayan na riko da Shehu Ibrahim na zira mai ido na ga yaushe ne ko ta ina zai bi son zuciya ya kauce wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Shekarar mu 40 ban taba gani ba. Yace kaddara rana ɗaya da zan ga shehu ya kauce ya bi son zuciya, ni bai sai zama shehu na ba, tunda zan bar shi. Dan ka san mazajen da suka bi shi. Sai dai Ali shi sai ya irin wannan magana, yace wallahi ban taɓa ganin shehu ya karkace ba. Kaddara ce zan ga ya karkace sai in ja burki, ni ba zan karkace ba. In ya dawo kan daidai mu tafi tare. Kamar mai sallah ne da liman da mamu, sanda mamu liman ya rabkan ruwa mamu ba zai bi shi ba, inda annabi ya ce abu liman sai ya tsaya ya ce subhanallah, Idan liman ya dawo kan daidai, ba fita zai daga sallah ba, sai a wuce tare. Shehu Sani Kafanga a nan Kano radiyallahu anhu ya ce mu malamai ne. Mu san da Shehu Ibrahim ya same mu, ya same mu malamai. Ta inda muka gane mu malamai ne, mun yi rubutu ya shiga duniya, na malaman duniya ya shigo hannunmu. Duk malamin da rubutunsa ya zo hannunmu sai mun sami alƙalami. Rubutun Shehu Ibrahim ne kawai muka kasawa alƙalami radiyallahu ta'ala anhu. Saboda haka Shehu radiyallahu anhu a cikin biyayya da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a wani baiti yana cewa huwal Mustafa man lam yasiq bi urahu hawa fi jahimin isgawa bi hawa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine zababban Allah. Duk wanda ya bi wata hanya bai riko da Annabi ba sallallahu alaihi wasallama, to wannan ya sulmiya wutar jahima da kansa. Domin wato ya fi son zuciya, ya batar da kansa da kansa. Ya ce sabilu salamin fiktifa isra'ihi huwa babu lil maula wa laysa siwahu. Hanyar zaman lafiya a duniya da kabari da lahira, mutum ya ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sabilu salamin fiktifa isra'ihi, saboda me? Huwa babu lil maula wa laysa siwahu. Shi kadai ne ƙofar Allah, wanda duk ya zo wa Allah ba ta Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallama, ko da me ya zo ba zai samu cewa ba. To Shehu da ya biyayya nan ya faɗa a wani baiti ta hadisa bi ni'matillah, yana cewa hamani an dahar lil musii wa innani ala sunan al hadi allazi la yukhzi. Duk wata gurbatattar rayuwa Allah ya tsare ni ban santa ba. Bakin talauci mai kada kato ko mai karfinsa ni ban rayu da shi ba. Bakin jini da tsana ban santa ba. Rashin biyan muradi ban san shi ba. Kai ko na mutu ayyuka na ba za su tsaya ba. Yace me yasa na samu haka? Saboda na yadda na tsaya akan sunan Annabi Muhammad al-Hadi sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah bai tabar ba bai kunyatar ba. Kamar yadda Allah yake faɗa cikin Alƙur'ani mai girma, yawma la yukhzillahu an-nabiyya wallazina amanu ma'ahu. Kaga da ma abin da aka yi Annabi an yi mu'minai a wannan alƙiyama.